Ganin mulkin da aka yi wa'inda talakawa suka sha azaba ba. Tun daga sama mu dai wasu jihohin suna jin daɗi, amma mu ba mu ji daɗi ba. Mu jihar Gombe, gwamna ba mu ji daɗi ba, shugaban ƙasa ba. Jama'a, assalamu alaikum, ina muku barka da wannan lokaci tare da fatan alkhairi gaba ɗaya.
Na'am, a wani hali gwamnatin ku ta jihar Gombe take ciki, la'akari da a watannin baya an ji mu da ke dangane da abin da ya shafi ƙorafe-ƙorafen da kika yi a madadin al'ummar jihar Gombe na cewa gwamnatin Inuwa tana gasa muku aya a hannu. Shin yanzu gwamna Inuwa ya gyara ko kuma dai har yanzu ana nan a 'yar gidan jiya?
Kuma me ake ce babbar magana? To ina. To mu yanzu 'yan jihar Gombe ai ba abin da za mu ce sai dai alhamdulillahi, zancen gyara babu shi gaskiya. Asali sai asalin ma yanzu ne ma ake asalin gasa aya ɗin a hannu saboda tsaban irin hukuba da masifofi da bala'o'i da wannan gwamnati ta Gombe take saka al'umma. Wato gwamnatin jihar Gombe, ku yi haƙuri, kamar yadda kuka sani, kun san mu gaskiya dole mu faɗi, wata irin gwamnati ce ta mulkin mallaka. Talaka bayi da sakat a kanta, talaka bayi da sayin kai. Ina iya ce muku mulkin da ake a cikin jihar Gombe, wallahi ko zamanin mulkin mallaka mu yare da muka samu tarihi ba mu ga haka ba. Mulki ne wanda ake taka talaka ba jin kai ba tausayi. Yanzu game da hawa babur kawai muna gani kowa gwamnan Gombe kuma ku duniya ta gani inda ya fito ya ce ba kuka ya ji ana yi ba, ya ce wallahi in za a yi kukan jini abinda commissioner of police ya sa na wannan dokar hawa mashin ƙarfe 7 na dare ba zai sa shi ya Ƙarfe 7 na dare.
7 ko 10, Maryama? Tun 7 na dare ba za ku kuma hawa ba sai 6 na safe ko 7?
Eh, sai 6, sai 7 na safe.
Kan daga cikin matsalolin tsaro ne, kar a ce fa ba kwa so jihar ta zauna lafiya ne.
To ai mu jihar Gombe alhamdulillah, ni yanzu zan iya ce ma a arewacin Najeriya ba jihar da ta kai mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Mu Gombe dai ba wasu bane waɗanda suke abin nan kamar 'yan kalare ne, irin waɗanda ake cewa 'yan daba a Kano. An san rumfunan su, an san gidajensu, an san inda suke, wanda suke a'a ƙwacen waya ne, a'a su ɗan yi wani ta'addanci, an san inda suke. Sannan kuma ba da mashin suke zuwa su yi wannan abun ba, da ƙafa za ka ga sun tafi ko kuma da mota sun ɗauki makamai sun rataya suna wucewa. Anguwanni za su zo shara a watse a basu. To me ya gamin mashin da wannan? A wannan hukuba da ake ciki ni ina ga kamar an takura wa talaka. In ka kasa mutane guda kashi 10, kashi 9.5 su suke da motocin hawa.
Akwai abubuwa na samar da walwala da kayan more rayuwa da gwamnati ta saba samarwa. La'akari da gwamna Inuwa ya shafe shekaru 6 akan karagar mulki, za ta yi wa maybe akwai guraren da ya kamata a ci masa san barka ba, amma kin ce gaba ɗaya bai yi abin a zo a gani ba.
To, ai mu da yake kaga kowa ya san gaskiyar muke tsagewa, shi yasa ake haƙuri. Dole abin da muka ga gaskiya ce, duk ana ganin yara ne mu, amma dole a yi haƙuri a karɓe shi haka. In na ce maka ko kwanaki na faɗa muku a gwamnatin baya da wannan ba za ka taɓa haɗawa ba.
Wacce tawa?
Gwamnatin shi ɗan ƙwambo kenan da ta wuce. Ka ga ma'aikatan lafiya yanzu in ka koma specialist hospital na Gombe za mu iya ce ta mutu. Lafiya, education babu, Lafiya babu.
Ilimi.
Babban asibitinmu na jiha na Gombe in ka shiga babu ma'aikata. In an zo za a yi recruiting wani waje irin FTH sai kaga sun watse sun koma wurin, asibitin ya zama dry, kuma asibiti ne da ake ji da shi.
Harkokin sufuri, noma, kasuwanci, la'akari da an sha jiyo gwamna Inuwa yana fita ƙasashen waje ya gayyato masu zuba jari ba.
To ina ga dai gaskiya kansu suke zuba jari, kansu suke zuba, ba talakan Gombe ba. Ba wani talakan Gombe ko wani ɗan madaidaici da zai ce maka wai wannan gwamnatin ta Inuwa Yahaya ta taimake shi. Wallahi babu shi, in kuma akwai shi to ya fito ya nuna mana. Mu a je ba a taimake mu ba, mu talaka ba a taimaki ƴan uwanmu ba, to a barka iya abin da zaka nema ka yi amfani da shi. Shi ma kuma ta ko ina ƙoƙari ake a ga an takure ka. Yanzu kamar irin dokan mashin ɗin nan. Malamai sun yi, sun yi, sun roƙe shi, sun roƙe shi, fastoci sun yi, sun yi, sun roƙe shi, sun roƙe shi. Kawai in ya sako a gaba ba wanda ya isa ya sa shi kuma ba wanda ya isa ya hana shi. Wanda ba haka ake yi ba, mutanen nan su suka kawo ka, gwamnatin nan ta jama'a ne.
Ga gwamna Inuwa Yahaya, waɗanne shawarwari za ki ba shi tun da kin yi magana cewa waɗannan shekaru 6 da ya shafe bai taka rawar a zo a gani ba?
Wace shawara zan bashi? Ina ga ainihin shawarar da ni na yi magana kai tsaye take isa. Ni bakin ciki na da wannan gwamnatin ta Gombe, ba wani taimako da take yi wa talaka. Yanzu kwanaki yarinya ne mai shekara 1 da wata 8 aka yi wa fyaɗe a garin Gombe. Mun yi bakin ciki, mun yi alhini, mun yi takaici. Daga ƙarshe ni har sai da na zo na dinga shiga matsaloli saboda mun fito da matsalan yarinyar nan mareniya ce, ba ta da uba, sannan kuma wanda yake auren mahaifiyarta shi ya mata wannan fyaɗen. Sannan talakawa ne na ƙin ƙara makwanci, wannan ba su da shi. Ɗaki dai na buhu ko shi ne mafi sauƙi a ce ka rufa ka zauna, ba su da shi, walagigi suke. Muka yi ta ihu. Kowa ya gani yanda a trending ya tafi trending, TikTok ne, Facebook ne, social media. Bidiyon yarinyar nan, amma daga bisani sai muka ga Commissioner of Women Affairs ta kawo wasu tsirarin kayan da ba su kai sun kawo, wanda mu kanmu mu ƙananan 'yan gwagwarmaya, ko in ce 'yan gwagwarmaya na social media, abinda muka taimaka musu ya ninka wannan ninkin ba ninkin. Abun kunya ne a cewa daga gwamnatin Gombe ta turo wannan ɗan buhun shinkafa 25 kg da wata makaroni da ni tun da nake ban taɓa ganin kamfanin ba saboda tsaban arhan shi, kwali ɗaya, da taburmai guda biyar, taburman ma mafi arha, yarinyar da aka mata fyaɗe. Instead of a ɗan ba su katifa ko yaya ne a ce ta kwanta a kai, gidaje ko na laka ne wannan ko ɗaki ɗaya ne, gwamnatin jihar Gombe ta samar musu. Yarinyar na a ce an ɗauki nauyin karatunta da komai da maganinta. Maganin sai mu muka ci gaba da jibanta.
Shi kenan, sai a ce Nana PDP ce, la'akari da an jiyo ta tana yabon gwamnatin Ɗankwambo a kan ta gwamna Inuwa Yahaya na jam'iyyar APC.
To, ni gaskiya a jihar Gombe duk wanda yake kan gaskiya, duk wanda yake kan gaskiya ina tare da shi. Dole za a ji muna tare da irin su Ɗankwambo saboda yanayin imanin su da tausayin su ba iri ɗaya ba ne. Duk wanda yake jin kan al'umma, so shi ake cewa shugaba.
Hajiya Nana, kamar kin yi maganar abin da ya shafi take haƙƙi akan abin da ya shafi hana babura zirga-zirga daga 7 na yamma. Bayan nan sai kamar wanne abu kike ganin wanda gwamna Inuwa yake wanda zaki ci wannan take haƙƙin al'ummar Gombe?
Ai gaskiya take haƙƙin al'ummar jihar Gombe ba zai irgu ba. Ni ba zan ce maka ga wani abu wanda gwamnatin Gombe ta ba mu ko da 10% ba ne a cikin 100, wallahi babu shi.
Duka.
Because komi zero, scholarship zero. Jos na cikin gari fa scholarship, kar ka ce wai sai irin outside ko in ce maka national, babu wannan babin. Just ɗan bonds wannan da ake bayarwa wa likitoci ƙanana da manya, tun da ya zo ya kashe. Babu. Duk likitocinmu yanzu babu a jihar Gombe. In sun gama ba su da bond sai su tafi sauran jihohi, ga sunan birjik a nan Kano suna ta ayyuka, wasu suna Aminu Kano, wasu suna wasu asibitocin na state. So mu tamu jihar an kashe ta saboda gwamnatin ta wofantar da harkar lafiya. Kowa ya ga yanzu yadda aka yi ta posting ɗin asibitocinmu na Gombe, ba kayan aiki ba kuma ma'aikata. Musamman specialist hospital na Gombe, ma'aikatan da suke ciki ina musu jinjina na musamman saboda aikin da suke yi ya mafi ƙarfinsu.
Ɓangaren ilimi fa?
Gaskiya ɓangaren ilimi zero a cikin jihar Gombe.
Noma.
Wallahi duka zero. Saboda ba shi yake taimaka.
Noma da kiwo, la'akari da mafi yawancin ku Fulani ne.
To, noma ka yi aljihunka, ba wanda zai ce ga wani taki daga gwamnatin jihar Gombe ta taimake shi.
Ko a bana fa an gano shi da tirelolin taki an ce an raba wa talakawa jihar Gombe.
To, ka san ai wannan an daɗe ana yi. Tirelan mu ta shinkafa ma ta lokacin protest, ai har yau ba a ji labarin ina ta shiga ba, balle kuma na taki. Adana su ake yi. Dan ni wannan masarar da na ga an kai wa wannan yarinyar da aka kawo ta, ni ban taɓa ganin masara irin ta ba wanda gaba ɗaya irin kamar ta zama fanko.
Mai kyau ko?
Ta zama fanko, in ka aka ce maka ta yi shekara 5 a ajiye ba za ka yi mamaki ba wannan masarar. Abun mamaki.
Kyautata musu zato dai.
To ai abin da muka gani da shi muke amfani. Na ce wannan ko kaji bai kamata ka kawo su ci ba balle mai rai. So sai aka ce mana ita ce masarar Inuwa, na ce to, you are welcome.
Mu gusa. A yanzu wace shawara za ki ba al'ummar jihar Gombe a 2027, duk da ya gama takar abin nan wa'adinsa na gwamna, amma za ta iya yiwa maybe ya nemi takarar sanata, musamman a nan shi yadda ya fito, Hajiya Nana, su zaɓe shi?
Bai kamata a ce sai mun bashi shawara ba. Ai yanzu duk ɗan Gombe in dai mai hankali ne ba gidahumi ba, wallahi ya yi hankali. Ba ma sai an ce ka zaɓa ba ko kuma ga gwamna zai sauka ga shawarar da za a baku a kan shi. Ai sun san irin hukuncin da za su mishi su.
Hakan na nufin ya tazarce kenan, ya tafi ya wakilce ku a majalisar dattawa.
In zai samu ya tafi mana.
Za ku zaɓe shi?
Kamar yadda ya ce mu taka da sayyada, ya tafi da ƙafa zuwa majalisa ta kai shi.
Ƙuri'unku ne za su kai shi ai.
A'a, banda ƙuri'un 'yan jihar Gombe. Ina mai gaya maka, a cikin kashi 100 in ka kasa 'yan jihar Gombe, Allah kashi 1 ƙwaƙƙwara ba zai samu ba.
Saboda
99 nan da ɗigo tara gaba ɗaya ba za a zaɓe shi ba, saboda irin mulkin zaluncin shi ba wanda ya ji daɗi.
An ce fa taliya tana zaɓe, atamfa tana zaɓe a Najeriya, banda jihar Gombe.
Gaskiya banda jihar Gombe a wannan lokaci. Domin da farko kamar an kyautata mishi zato, amma kuma ka ga wai me ake cewa, shi ɗan halak shi ake tare da shi. Menene wanda bayi manta halacci. Ba a son mutum in ya maka halacci ka saka mishi da sharri. To abin da ya mana kenan.
Shi bai muku ba.
Mun mishi halacci kuma ya saka mana da sharri. Saboda haka mu duk wanda yake da gaskiya yake da amana tare muke da shi. Domin mu Gombe ko Kiristan ne ko Musulmi ne, mu an sani addinai guda biyu ne masu ƙarfi a jihar Gombe. Don haka za ka ga gwamna Musulmi, deputy Kirista. To kowanne in dai kawai mu alaƙanka misali gare mu tana da kyau, wannan addinin ka tsakaninka da Ubangijinka shine, amma muna kyautata maka zato kuma al'umma suka tabbatar da haka, to alhamdulillah.
Yanzu wace shawara za ki ba al'ummar jihar Gombe a ƙarshe dangane da zaɓen shekarar 2027, musamman a wannan jam'iyya ta APC da take?
Ni dai gaskiya shawara na, ɗan jarida, a gurguje bai wuce kawai dai yanzu mu san ciwon kanmu ba. Ai kowa ya ga yanda dai gaskiya kowa ya ci ƙaniyar shi. Ba mu dai da wayanmu mulkin da aka yi wa'inda talakawa suka sha azaba ba. Tun daga sama mu dai wasu jihohin suna jin daɗi, amma mu ba mu ji daɗi ba. Mu jihar Gombe gwamna ba mu ji daɗi ba. Shugaban ƙasa ba
Ma duk kuɗin da yake zazzagowa.
Wallahi mu dai ba mu ji daɗin shi ba. Saboda shi ya kawo mana uƙubobi na wahala da tsadar rayuwa. Gombe kuma kana ji kana gani mahaifarka ce, amma dole ka hita gare ta ka je ka nemi aiki wani gu. Cikin gida wanda suke ciki kuka suke, wayyo wayyo wayyo, wallahi har gara ka fita waje ka je ka biɗi aiki ya fi.